Barka da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Mahabir, wallafar Zizan Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin mu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Mahabir ya limshe ido, sannan ya kalli momin sa ya ce, "Momi, na ɗan fara jin dama-dama." Momi ta ce, "Ba kamar ɗazun ba?" Ya ce mata, "Eh wallahi ba kamar ɗazun ba." Ta ce, "Masha Allah. Kaga daman Anna ta ce maganin yana da kyau, gashi kuwa." Dadi Mu'azzam ya yi murmushi na jin daɗin ganin son ɗin nasa ya fara samuwa. Shi yasa hankalinsu ya fara kwanciya a lokacin. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ita ma Momi Umaima zaman ta yi a ɗaya gefen, suka sanya shi a tsakiya. Duban sa Momi Umaima ta yi ta ce, "Mahabir na, yanzu faɗa min me kake son ci in kawo maka. Maza ka faɗa min, ina jin ka, ka ji my boy?" Langwabewa ya sake yi, bai ce komai ba, sai juya kansa ma da yi gefe ɗayan yana kallon daɗin nasa. A hankali kuma ya sake rufe idanunsa rub abinsa. Bai da buƙatar komai a lokacin. Abin da yake jin idan an yi masa a lokacin za a burge shi shine a bar shi ya je ɗaukar fansa gurin waccan maƙetaciyar yarinyar buzuwar da take neman nakasa shi babu gaira babu dalili. Duban juna Momi Umaima ta yi ita da Dadi Mu'azzam, sannan suka sake mai da kansu gare shi. Momi Umaima ta sake cewa, "Na girka maka choice ɗin kafa, in kawo maka, Mahabir?" "Please son, ka ce na kawo maka, bana son na ganka cikin halin yunwa, ga kuma ciwo." Baya son ya cika musu da momin tasa, gashi baya jin zai iya cin wani abu mai nauyi a lokacin. Duban ta yayi a mararece, fuskar nan gwanin tausayi, ya ce, "Kofi ma ya isa, momi." Cikin jin daɗi ya amsa zai sha ko da kofi ɗin ma ya sa ta miƙewa tsaye ta ce, "To Mahabir na, bar na je na kawo maka. Jira ni, yanzu nan zan dawo." Kumatunsa ta ɗan matsa kaɗan sannan ta fita. Shi kuwa gogon naku har da ƙara murginawa jikin daɗin nasa yana mai ci gaba da lambansa. Dadi Mu'azzam kuwa ya yi ta biye masa yana ɗan bubbuga masa bayansa da faɗin, "Sorry, be a man mana son, saboda ƙarfin jajircewarka kan kowane aiki da sauran abubuwa ya sa ne maka laƙani da soja mana. Kuma yanzu kana son ka kwafsa min akan ƙwarin gwiwar da nake da shi game da kai." Mahabir ya ce, "No, sorry daddy." Daddy ya ce, "Yauwa soja na, ko kaifa." Ba a jima ba kuwa sai ga Momi Umaima ta dawo, hannunta ɗauke da ɗan ƙaramin plate mai ɗauke da kofi ɗin a kai. Ta ƙaraso ta zauna ta ce, "Mahabir na, taso, gashi na kawo maka kofi ɗin." Ƙarfin hali yayi ya miƙe zaune ya karɓi kofi ɗin ya soma sha a hankali. A ƙoƙarinsa ne ya ga ya kwantarwa da iyayen nasa hankali da ƙarfin gwiwar ganin ya samu sauƙin na ganin yadda suka damu kansu sosai. Sai da ya shanye shi tas sannan ya koma ya kwanta. Dadi Mu'azzam ya miƙa masa hannu bayan ya tashi tsaye. Shi ma Mahabir ɗin yana daga kwancen su ɗin ya miƙa wa daɗin nasa hannu, suka damƙi hannayen juna suka jijjiga hannayensu a tare suna murmushi. Sannan daɗin ya janye hannunsa tare da sunkuyowa ya jawo masa bedsheet ya rufe masa jikinsa har zuwa saman ƙirjinsa. Ya ce, "Soja na, a kwanta haka a huta, sai da safe ko?" Ya ce, "To daɗi, mu kwana lafiya." Dukkaninsu suka amsa da amin, har da Momi Umaima da ta shafi kansa har da yi masa addu'ar kwanciya. Sannan suka fita tare da ja masa ƙofar. Yana hango wayarsa da ke gefen bedside ɗinsa tana kawo haske, amma ya yi biris da ita. Babu abin da yake tunani a zuciyarsa da take masa kunci face idan ya warke wani kalar hukunci zai ɗaukar wa wannan maƙetaciyar buzuwar yarinyar da ta yi shirin gurgun tashi babu gaira babu dalili. Yana tsaka da jin daɗin rayuwarsa. Ƙofa ya yi tare da faɗin, "Za mu gamu ne ai wallahi, muguwa kawai mai siffar munafukai, kullum fuska a ɓoye." Haka ya yi ta sumbatunsa shi kadai har baccin wahala ya yawon gaba da shi. Sai faman sakin ajiyar zuciya yake kamar ya ciyo wa kansa haƙƙin da yake haƙilo da zai ƙwato abinsa daga gare ta. A can falo kuwa Daji Mu'azzam ya wuce ɗakinsa yayin da Momi Umaima ta tsaya a falon cike da mamakin ganin Hannat wacce ke zaune a inda take. Dan ita tunaninta ta ma wuce gida. Agogon hannunta ta kalla ta ga ƙarfe 9 saura a lokacin. Ƙarasawa ta yi wajenta tana cewa, "Ah, Hannat, ashe kina nan baki tafi gida ba?" Miƙewa ta yi tsaye ta ce, "Eh wallahi momi, dama ke na tsaya jira ki fito in ji yaya jikin yaya Mahabir ɗin." Murmushi momi ta yi har ranta take jin son mai son Mahabir ɗinta. Dubanta ta yi ta ce, "Kada ki damu Hannat, Komai ya yi sauƙi sosai, amma ya kamata ki zo ki je gida ko? Ta ce, "Ok Mommy, daman yanzu muka yi waya da Mommy, na ce mata yanzu zan fito." Ta ce, "Yauwa Hannat, ai gara kada dare ya ƙara yi. Ki gaishe min da hajiyar taki sosai fa. Ki ce mata za mu yi waya insha Allah zuwa gobe." Hannat ta ce, "Ok Mommy, good night." Tana ɗaga wa Mommy Umaiman hannu har ta fice ta bar falon. A zuciyarta ta so sake ganin ya Mahabir ɗin nata, amma ta ƙudiri aniyar gobe za ta dawo ta ga jikin nasa ko ta samu cikakken sauƙi a zuciyarta. Hannat tana barin falon kuwa Mommy Umaima tana shirin juyawa ta shiga ɗaki. Tana shirin juyawa ta shiga ɗaki ita ma ta ga fitowar Ummu hannunta ɗauke da plate ɗin da ta yi amfani da su da nufin ta kai kicin don ta haɗa su ta wanke da sauran kayan. Tsayawa Momi Umaima ta yi, sai a lokacin nema ta tuna da cewa za ta kai mata wani kunun tun da wancan ya zube. Ummu Hani ta ce, "Momi, barka da dare," tana shirin durƙusawa ƙasa. Da sauri Momi Umaima ta riƙo gefen jikinta ta ce, "Kada ki durƙusa Ummu, hakan ma yayi. Tuni na rigaya na shaida tarbiyyarki, shi yasa kika shigar min rai farar ɗaya Ummuna. Amma fatan dai kin yi buɗe baki lafiya ko?" Cikin murmushinta ta ce, "Eh Momi." Momi ta ce, "Masha Allah Ummu, Allah shi ba mu lada. Amma ki yi haƙuri jina da kika yi shiru, mun yi da ke zan kawo miki kuninki amma ban zo ba. Wallahi Mahabir na ne ya salɓe ya faɗi akan ƙafarsa a wajen da kika yi barin kunun, shi yasa. Sai da aka shafa masa magani sannan muka samu ya miƙe ya koma ɗakin nasa da ƙyar yana ɗingisawa. To kin ji dalilin da yasa ban zo ba." Nan da nan ko gaban Ummu ya yi wani irin bugawa a lokacin da take sauraron bayanin daga bakin Momi Umaima. Tuni ta san halin Mahabir a zuwa yanzu. Ta san kuma zai yi wuya ya barta bayan ya san cewa ita ce silar faduwarsa a ƙasa a yanda suke ‘yar tsamin nan da shi. Wani irin numfashi mai ƙarfi ta ja, wata zuciyarta ta jina cewa lallai kam. Wallahi da sauran kallo. Da fatan da Momi Umaima ta ji ta yi ne ya sa ta sauran ɗagowa daga tunanin da ta tafi. "Me ya faru ne Ummu, naga kin yi saroro haka lokaci ɗaya?" Cikin in'ina Ummu Hani ta ɗan zura hannunta ɗaya tana sosa ƙasan kanta sannan ta ce, "Momi, shi Mahabir ɗin ya san ni ce na zubar da kunun a ƙasa?" Nazarinta Momi Umaima ta shiga yi cikin ƙanƙanin lokaci ta gano cewar Ummu na gudun Mahabir ɗin ya san hakan kan wani tunaninta na daban wanda bata gane musu ba. Shi ma ya ce ba zai haƙura ba tunda ta yi silar sa shi jinya. Ita kuma gashi an faɗa mata duk ta sauya a lokaci ɗaya. To wai menene? Kafin Momi ta dawo daga tunanin nata, Ummu Hani ta ce, "Kin ji Momi?" Dafa ta Momi Umaima ta yi ta ce, Nuri ne ya yi mamakin menene ya kawo kunu wajen. Nan ta faɗa mata tun daga sanda Hannat ta taɓa kunu a ƙasa a wajen a ɗan taƙaice, sannan ta ɗan yi shiru na 'yan mintuna. Ta ce, "Amma dai kada ki damu. In dai Mahabir ne ba zai ce komai ba, ya san tsautsayi, kin ji Ummuna?" Cikin san ɓoye halin da zuciyarta take ciki ta kama gyaɗa kai alamun amsawa. Daidai nan Dadi Mu'azzam ya sake fitowa don sauraron labaransa na NTA kamar yadda ya saba. Gaishe shi Ummu ta yi, ya amsa cikin kulawa. A hankali ta zame zuwa kicin. Har ta gama wanke kayan hankalinta baya gare ta sam, zullumin me zai biyo baya daga mugun mutumin nan kawai take yi. Ko da ta gama, ɗakin Anna ta shiga da sallama don ta yi ra'ayin shiga wajen tsohuwar ne, ko babu komai ta samu sauƙin abin da ke muntsinanta a lokacin. Iskewa ta yi Anna har ma ta kwanta abinta, hannunta riƙe da tasbi tana lazuminta. Jin sallamar ne ya sa Anna tashi zaune bayan ta amsa cike da fara'a take cewa, "Ummu ce ashe, zo ki zauna to, kin kuwa kyauta kin zo ta yi tsohuwa hira." Cikin murmushi Ummu ta zauna a ƙasan kafet ta gaishe da Anna ta amsa cikin kulawa. Ta ce, "Kin ganni yau bana jin na fita falon ne shi yasa ban fita ba. An sha ruwa lafiya ko Ummu?" Ummu ta ce, "Lafiya kalau Anna." Ta yi maganar tana mammatsa yatsun hannunta cike da ɗari-ɗari. Haka Anna ta ta janta da hira tun tana matsewa har ta kai ta ga sakin jikinta tana taya Anna hirar ita ma. Dadi Mu'azzam ne ya shigo shi da Momi Umaima. Nan Dadi Mu'azzam ya ce, "Anna, ku zo mu je gidan Alhaji Muhammad domin mu yi musu barka da zuwa maƙotanmu kuma babban aboki a gare ni." Anna ta ce, "Hakan ma yayi, to bar na ɗauko mayafi na sai mu je ko?" Har cikin ran Ummu Hani ta ji daɗin hakan, don dama har yanzu ranta na son ganin iyayen nata. Kamo hannunta Momi Umaima ta yi ta ce, "Zo mu je Ummu." Dukkaninsu ɗunguma suka yi suka fita, mai gadi na musu a dawo lafiya. A haka har suka isa gidan, da yake Baffa ya fito waje lokacin, abin da ya sa kenan suka samu ƙofar gate ɗin a buɗe. Kuma ya fito ne domin ya siyo maman Ummin kifi a nan wajen titi. Dawarsa kenan suka haɗu. Baffa ya gaishe da su Anna suka amsa dukkaninsu cikin fara'a, sannan suka wuce ciki.
Shi ma ya shigo tare da rufe ƙofar. Ummu da ta tsaya har ya gama rufe ƙofar, yayin da su Momi Umaima suka wuce ciki, ganin ta tsaya wajen baffan nata. Ta gaishe shi, baffa ya amsa cikin jin daɗi, har cikin ɗakin da Binte take suka shiga. Da gudu Ummu ta ƙarasa wajen maman nata, ta rungume ta tana murmushi, nan suka yi hira. Ummu tana ta faɗa wa iyayen nata kirkin iyayen gidan nata, su kuma suna ƙara ƙarfafa mata gwiwa akan ta ci gaba da yi musu biyayya kamar iyayenta. Sannan ya ƙara da cewa, banda sa ido ga abin wani, kin ji Ummuna? Ta ce, insha Allahu baffana. Ya ce, yawa Ummuna, dama na san baki da hakan, tunatarwa ce dai kawai. Allah ya yi miki albarka. Fata na dai mu samu kuɗin aikin nan da za a yi wa mamanki, ko ma yi mu koma gida cikin yardar Allah. Ummu ta ce, amin baffana. Binta ta ce, to ki je kada kuma su neme ki ko? Baffa da ke warware kunshin ledar kifin ya ce, zo ki ci kifin nan Ummu, duk da babu yawa kan ki tafi, ya san ta da son kifi shi yasa. Tsoka ɗaya ta ɗauka sannan ta yi musu sai da safe ta shiga can cikin gidan. A falo ta same su, nan ta gaishe da Alhaji Muhammad da Momi Ni'ima, sannan ta koma can gefen Momi Ni'ima ta zauna. Sannan jima suna hira tsakanin abokan, sannan suka tashi domin tafiya. Nan suka yi musu rakiya su ma har bakin gate. Momi Ni'ima ta ce, Hajiya Umaima, insha Allah gobe zan shigo ganin ɗan nawa. Momi Umaima ta ce, to kenan Ni'ima, Allah ya kai mu lafiya. Aka suka bar gidan suka koma nasu. Anna da Dadi Mu'azzam suka wuce ɗakunansu, yayin da Momi Umaima ta ce, Ummu, wannan ɗakin da kike shine ɗakin ki, kin ji ko? Yadda kai Ummu ta yi ta ce, to Momi. Momi ta ce, yawa Ummu na, ki je ki kwanciyar ki sai da safe ko? Ta ce, to Momi, Allah ya tashe mu lafiya. Ta ce, amin Ummu. A ɗakin kuwa Ummu ta jima tana sake kallon tsaruwarsa da kayansa. Ba wani abu ba ne mai tarkace a cikinsa ba, iyaka dai gado ne mai labule da tattausan bedsheet a kai, sai kuma drawers da mirror har da ɗan ƙaramin deep freezer, sai kuma can ɓangaren ban ɗaki ne da ke gefe. Kwanciyar ta yi tare da limshe idanunta, ciwon Mahabir ne kawai ke ranta. A lokacin ta san ba shi da kirki, ta rasa ya za ta kaya tsakaninsu idan ya warke, anya kuwa zai bar ta kamar yadda momin ta ce kuwa? Ƙara gyara kwanciyarta ta yi tare da sake lamshe idanu, tana ta irin tunanin nan nata, aka barci ya yi awon gaba da ita cike da mafarkai, ciki kuwa har da na mutumin nata. Tsawon sati 2 Mahabir yana gida bai je ko'ina ba, yana jinyar kafarsa, yayin da Ummu ke yin kafa kafa da duk wata hanya da ta san za ta haɗa su, yayin da kullum Hannat tana manne da gidan. Kullum Ummu sai ta je ganin mamanta da Baffa in ta gama ayyukan nata. Yau ta kama Juma'a ne, Ummu ta gama girkinta da Momi Umaima ta ce ta yi mata. Domin yau jikin nata ya motsa, ba ta jin daɗinsa sosai. Gashi Dadi Mu'azzam baya nan, ya je Dubai. Anna kuma tana ɗakinta tana hutawa. Lokacin ta koma ɗaki ta yi wanka ta shirya cikin kayan da Momi Umaima ta bata. Wato wannan riga da wandon Pakistan ɗin sai rawa suke yi a jikinta. Babu wani makeup a fuskarta. Shi yasa fuskar ta yi fayawa binta gwanin ban sha'awa. Fakin ɗin gashinta ta yi a gefen kanta. Sannan ta ɗauki mayafin ta naɗa shi a kanta. Nan da nan Ummu ta sake fitowa da usulin kyawunta. Babu wanda zai ga Ummu bai ji buƙatuwar cewa ta zama mallakinsa ba. Fitowa ta yi daga cikin kicin ɗin ɗauke da abincin Momi Umaima, ta nufi ɗakinta, ta yi sallama ta shiga. Ganin bata nan ne ya sa ta tunanin ko tana wajen Anna, abin da ya sa kenan ta juya ta koma ɗakin Annan. A nan ta same su a zaune suna hira. Har cikin ran Ummu ta ji daɗin ganin yadda Momi ɗin ta samu lafiya ba kamar ɗazu ba. Zama ta yi tana ‘yar dariyar murna. Bayan ta gaida Anna ta ce, Momi, gashi na gama ɗan waken da kika ce. Momi ta ce, kai Ummu, na gode sosai. Na ji daɗin ganin ɗan waken nan yanzu yadda nake ta jin kwaɗayin nan. Dan na zata ma sai dare zaki yi mana. Murmushi Ummu ta yi ta ce, Anna, kin iya cin ɗan waken ma kuwa? Ta yi maganar a tsokane, don ita ma yanzu ta saki jikinta ta mayar da Anna kamar kakarta. Momi Umaima ta ce, la la la, Ummuna, kar ki ce za ki biya wa Mahabir fa ku dinga tsokanar min uwa. Anna cikin raha ta ce, rabu da su Umaimatu, zan yi maganin su ne a gidan nan ai. Hijira zan yi gobe in koma Katsina, sai na ga wanda za su tsokana. Fiddo fararen idanunta Ummu ta yi tare da riƙo hannayen Anna cikin kalar murmushinta ta ce, wasa nake yi Anna, zan je na kawo miki ke ma yanzu nan ai. Dariya Momi Umaima ta yi ita da Anna kawai, har ransu ƙaunar yarinyar kullum ƙara shigarsu take yi. Anna ta ce, a'a, ni ban jin yunwa, yanzu na gama cin abinci. Marere cewa Ummu Hani ta yi ta ce, to, amma zan ajiye miki ko Anna, in an jima sai ki ci. Cikin murmushi Anna ta shafa kan Ummu Hani ta ce, zan ci Ummu.
Allah dai ya yi miki albarka, yadda kike daɗaɗa mana kina sa mu farin ciki a kullum. Momi Umaima ta ce, "Amin amin." Lokacin da take saka ɗan waken a baki tana ci har da limshe idanunta. Umma Hani kuwa cewa ta yi, "Anna, Momi, don Allah ina so zan je wajen su Baffa in gaishe su." Momi Umaima ta ce, "To shikenan, sai kin dawo." Anna ta ƙara da cewa, "Ki kuma gaishe su ƙwarai-ƙwarai." Tana fita ta koma ɗakinta ta zura takalminta. Ta tsaya a gaban miro tana kallon kanta tana murmushi. Ta san idan su Babba suka ganta a haka za su ji daɗi. Sun san cewa hankalinta a kwance yake, ba kamar lokacin da suka shiga damuwar nan ba, lokacin da suke neman mafaka. Ɗan siririn murmushi ta yi, jin gyalenta ya ɗan zame daga baya saboda santsin gashin kan nata. Hakan ya sa ta saka dogayen fararen yatsunta ta fiddo jelar gashin kan nata guda biyu waɗanda sai faman ƙyalli suke yi. Ta fito da su ta gaban goshinta, ta sako su har saman ƙirjinta. Suka hau suna yawo. Maido da gyalen ta yi ta yafa shi a kanta, sannan ta koma kicin ta ɗauki kular abincin su Baffa ta nufi waje. Da yake Momi Umaima ta ce idan za ta yi musu girki ta dinga girkawa da su Baffan nata, duk da a can su ma ana kai musu nasa abincin idan Momi Ni'ima ta yi. Hakan da Momi Umaima ta ce ba ƙaramin daɗi Ummu ta ji ba. A rayuwa burinta shine ta ga komai ta samu ta ci, to su ma iyayenta su samu hakan, shine cikar farin cikinta. Daga nesa ta hango Mahabir ta wajen swimming pool ɗin wajen, inda 'yar bukkan nan take, yana zaune a kan kujera, ya ɗora kafafunsa duka biyun a kan tebur ɗin tsakiyar wajen, hannunsa riƙe da madara yana tsotsa. Bata san dai su wane ne ke kusa da shi zaune ba, ga alama dai abokansa ne. Rasa yadda za ta yi ta wuce ta wajen ta yi, don dole sai ta hanyar da suke wajen za ta fita. Ta jima a tsaya wajen, da dai ta ga lokaci na neman ƙure mata ya sa kawai ta yanko tikitin shahada ta yi hanyar wajen nasu. Tun daga nesa ya zuba mata idanuwansa. Yau tsawon sati 2 kenan rabon da ya ga yarinyar, duk da burin da ya ci na son ganin nata akan ƙudurinsa. Tunani yake son yi akan wani irin kalar hukunci wai ya kamata yi mata ne don ya huce haushinsa a kanta. Amma kuma zuciyarsa ta ki ba shi damar yin hakan ta hanyar shagaltuwa da ya yi da bin yarinyar da kallo ba tare da ya ankara ba. Ganin ta kusa isowa ne kusa da su, ita ma aka yi sa'a ta ɗago idanunta, nan da nan suka haɗa idanu. Cikin sauri ya fara dawo da nutsuwarsa cikin jikinsa. Ya yamutsa fuskarsa cikin ɗaure fuskarsa tam, sai da ya dankaro mata wani zafaffen kallo wanda ya haddasa wa Ummu Hani wata iriyar faɗuwar gaba ba shiri. Shi kuma ya sake binta da wani banzan kallo na raini, yana binta da wata hararar, sannan ya janye idanunsa daga cikin nata, yana sakin tsaki, ya maida madarar bakinsa ya ci gaba da shan abinsa. Muktar cikin rawar jiki da kyarmar baki ya taɓa Bash da Mas'ud da Imran ya ce, "Kai kut, wow gayu, kun kalli wata kyakkyawar halittar da ke tunkaro mu kuwa a halin yanzu? Anya ba aljana bace take son buɗe min ido in yi gamdakatar da ita a yammacin nan?" Duba inda Muktar ɗin yake nuna musu suka yi suna bin wajen da idanuwa suma. Babu wanda zuciyarsa bata girgiza ba da ganin yarinyar. Nan da nan suka hau mutsuka idanuwansu suna tunanin anya kuwa ba Ubangiji ne ya ci da su ba da rabon yin mafarki da ɗaya daga cikin matan hurul aini? Ji suka yi gaba ɗaya jikinsa ya musu sanyi a lokacin, musamman Muktar uban Zalama, lokacin da ya tabbatar da cewa lallai wannan yarinyar bil'adama ce abin halitta. Cikin ƙunar rai Mahabir ya sa hannu ya daki tebul ɗin gabansu, har sai da sauran cups ɗin da madarar da ke kai suka girgiza suka watse a ƙasa. Da sauri suka maido hankalinsu jikinsu. Shi kuwa sai masifa yake tsatsaga musu da cewa, "Haba, menene haka kuke yi don Allah kuma? Duk kun wani sanya wa yarinyar mutane idanu. Salon dai ku jawo mana raini ko?" Yayi maganar ransa a matuƙar ɓace, wanda shi kansa bai san yaya hakan ta kasance ba. Daidai lokacin da ta gama wucewa ta gefensu cikin ɗari-ɗarin da take yi game da Mahabir ɗin, sai da ta wuce ne har ta ƙule, sannan suka maido da hankalinsu jikinsu lokaci ɗaya. Sauke ajiyar zuciya Muktar yayi ya ce, "Kan bala'i, wai zilla zaiya." Duban Mahabir yayi ya ce, "Gifted, daga wace duniya gidan nan naku ya samo min mata, ya kawo min har gida, don Allah faɗa min Gifted." Bashi ya ce, "Ka ji ɗan iska na mamajo, ka kai Maryam ɗin ina kuma? Saura kwana 3 fa ɗaura muku aure." "To dan yana saura kwana 3 na aure ta aka ce ba zan iya fasawa ba? Kai, zan ma fa iya aure su duka, ai addini ya yarje mana hakan ko? To wallahi kun ji ma na rantse zan iya barin auren Maryam dan wannan za ta ishi mutum komai, ba ma sai ya ƙara wata ba." Yayi maganar yana sake zuƙo hayaƙin tabarsa. Bashi ya ce, "Ka ji ɗan iska, kana ta surutai, ka sani ma ko matar aure ce?" Muktar ya ce, "Kai, dai neman fatan haka, da kuwa na cutu wallahi."
Da Allah ka yi min shiru. Mahabir ne ya ji gabansa ya amsa da maganar da ya ji bashi yayi. Wai maybe ita ɗin matar aure ce. Girgiza kai kawai yake yi, sai ya samu kansa a fili yana furta kalmar "No, no, Muktar." Dukkaninsu da kallo suka bi shi. Shi kuwa hannunsa yake kallo, ganin yadda jini ke ɗan ɗiga sakamakon cups ɗin da ya doka ɗazun da hannun nasa har ta kai ga ya yanke, dan shi sai ma a lokacin ya ankara da yankewar tasa. Rinsa idanuwansa ya yi gam yayin da ya ciro farin hankacif ɗinsa daga aljihunsa, ya fara ƙoƙarin ɗaure wajen dan jinin ya tsaya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin